Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Rasha sun amince su ci gaba da tattaunawa kan yaƙin Ukraine. Donald Trump ya umarci ma'aikatar shari'ar Amurka da ta dakatar da manyan alkalan da aka nada a lokacin mulkin Biden. A Najeriya, wasu 'yan siyasa a ƙasar sun ce lokaci yayi da ya kamata 'yan ƙasar su yi watsi da tsarin karɓa-karɓar mulki tsakanin yankin kudanci da na arewaci.
In ana son a ceci dimokuraɗiyyar, to sai a raba ta da ƙangin da siyasar Najeriya ta shiga. Ma'ana dai wannan tsari na karba-karba bai da amfani, bai yi amfani ba, ba dalilin ci gaba da shi.
Har yau a Najeriya, manoma sun nuna takaicinsu da karyewar kayan abinci, inda suke cewa hakan zai shafi kayayyakinsu na noma da suka fitar kasuwa.
Lokacin da ya kamata a shigo da abinci, wato shine lokacin da yake abincin manoma ya ƙare, sannan abinci ya tsada watan 6, musamman watan 7, watan 8, watan 9, a lokacin da shi manomin kansa bai da abinci a hannunsa, yana neman wanda zai samu da sauƙi.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Shugaba Donald Trump ya ce bayan soma tattaunawa da Rasha ya samu ƙwarin gwiwa kan samar da zaman lafiya a Ukraine. Tattaunawar ita ce ta farko tsakanin Amurka da Rasha tun bayan mamayar da Rashar ta yi wa Ukraine. A wajen wani taron manema labarai a Mar-a-Lago, Shugaba Trump ya ce za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya cikin sauƙi. Sai dai ya ce ya ji takaicin yadda Ukraine ta yi korafin ba a sanya ta cikin tattaunawar ta Saudiya ba.
And went as far as to blame Ukraine for starting the conflict.
Wakilin BBC ya ce shugaba Trump ya ɗora wa Ukraine laifi na fara takalar yaƙin, inda ya ce da shi ne shugaban ƙasa a lokacin hakan ba za ta faru ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi wa ministocin harkokin wajen ƙasashen tarayyar Turai bayani kan yadda tattaunawar ta kasance. Yayin da take mayar da martani, wata babbar jami'ar diflomasiya ƙungiyar tarayyar Turai, Kaja Kallas, ta yi gargaɗi kan yunkurin Rasha na rarraba kawunan ƙasashen yamma, inda ta yi kira da kada su bari su fada abin da ta kira da tarkon Rashar. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya sake nanata cewa lalle ne dole a sanya Ukraine ɗin cikin duk wata tattaunawa ta kawo ƙarshen yaƙin.
And the Secretary of State was very clear. He said if they do get to the point of actually
Wakiliyar BBC kenan take cewa sakataren harkokin wajen Amurka ya fito karara ya ce idan aka kai matsayin tattaunawa kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, to za a sanya Ukraine ciki, amma yanzu tattaunawar tsakanin Rasha da Amurka ne kaɗai. Shugaba Trump ya ce ya umarci ma'aikatar shari'a ta dakatar da duk wasu manyan alkalan gwamnatin tarayya da aka nada a lokacin mulkin Biden. A cikin wani jawabi da ya wallafa a shafukan sada zumunta, shugaban ya ce an siyasantar da ɓangaren shari'ar ƙasar, inda ya ce dole ne a samu tsari na adalci a ɓangaren. Yawancin manyan alkalai kan sauka daga mukamin su idan aka samu sauyin gwamnati, sai dai ana umartar su ne da su murabus ba tare da an dakatar da su ba. Sai dai ko a makon da ya gabata fadar White House ta dakatar da manyan alkalai bakwai da aka nada a lokacin gwamnatin Biden din. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Babban mai gabatar da kara na Brazil ya ba da shawara a tuhumi tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro kan yunkurin juyin mulki bayan ya sha kayi a zaɓen 2022. Idan har kotun koli ta amince da hakan, za a tuhumi Mr. Bolsonaro da wasu mutum 30, inda za su fuskanci shari'a.
3 months ago, the federal police released a report accusing Mr. Bolsonaro.
Wakiliyar BBC ta ce watanni 3 da suka gabata 'yan sanda sun fitar da wani rahoto da ya zargin cewa Bolsonaro ya taka muhimmiyar rawa wajen shirya juyin mulki bayan ya faɗi zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar ya musanta aikata ba daidai ba, inda ya ce ana yi masa bita da ƙullun siyasa ne. A wani gagarumin bincike da aka gudanar tsakanin ƙasashe sama da 140 a cikin shekaru 60, ya nuna cewa an samu ƙarancin amincewa gwamnati a ƙasashen da ake mulkin demokuraɗiyya a duniya. Binciken da aka yi kan mutane sama da miliyan 5 ya nuna cewa an samu koma baya wajen yin amanna da gwamnatocin demokuraɗiyya da suka hada da ƙasar Argentina da Brazil da Faransa da Koriya ta Kudu da kuma Amurka. Har ila yau binciken ya gano cewa an samu raguwar yadda da amincewa da wato majalisun dokoki, yayin da ɓangaren 'yan sanda da ma'aikatan gwamnati da kuma tsarin shari'a yana nan da kimarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya ce yana da tabbacin za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Ukraine bayan ganawa tsakanin jami'an diflomasiya na Rasha da Amurka a Saudiyya.
Ukraine ba ta wajen tattaunawar, haka zalika wakilai daga Tarayyar Turai. Shugaba Trump ya ce yana iya ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin domin tattauna rikici nan gaba a cikin wannan watan. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Daga batun taimaka mata da makamai domin daƙile mamayar Rasha, manufofin Amurka sun sauya a cikin gaggawa kan wannan yaƙi tun hawan mulkin shugaba Donald Trump. Bayan shaidawa 'yan jarida cewa yana da yaƙinin ƙarfinsa ya isa ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, shugaban ya yi baris da ƙorafin Ukraine kan rashin gayyatar su taron tattaunawa da aka gudanar a Saudiyya, da kuma yadda aka ɗaura musu laifin takalar wannan yaƙi. Sannan Trump ya ce da shi ne shugaba a wancan lokaci, babu ta yadda zai bari a shiga wannan yaƙi. A lokacin tattaunawa da 'yan jarida a gidansa da ke Florida, Mr. Trump ɗin ya ce akwai buƙatar a shirya sabon zaɓe a Ukraine, sannan ba zai ƙalubalanci girke jami'an NATO a ƙasar ba, yayin da ake ƙoƙarin cimma zaman lafiya, matakin da Rasha ta jima tana ƙalubalanta.
If they want to do that, that's great. I'm all for it. If they want to do that.
Ya ce idan suna son haka ya yi kyau, ina goyon baya. Idan haka suke so, bani da matsala a kai. Ina nufin na san Faransa ta ambato hakan, wasu ma sun yi irin wannan tunani, irin Birtaniya ta ambaci haka. Da haka idan aka cima yarjejeniyar zaman lafiya, ina ganin aiki dakaru daga Turai zai taimaka saboda mun yi nisa. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine dai na ganin bai kamata a kai ga wannan gaba na tattaunawa ba tare da su ba. A ziyarar da ya kai Turkiyya, shugaban na ganin ya kamata a baiwa kowa damar tofa albarkacin baki, ciki har da sauran ƙasashe na Turai. Sai dai Trump ya yi martanin cewa Ukraine ba ta da bakin korafi tun da tun farko tana da damar zama ta daidaita da Rasha. Kuma da ta yi hakan da yanzu ba a wannan gabar ake ba.
I've been watching these people being killed at
Ya ce ina ta kallon su ana ta kashe mutane har matsayin da ba a saba gani ba tun yaƙin duniya na biyu. Kuma na yi takaicin haka. Na ji suna korafin wai su sun yi fushi saboda ba a zauna da su ba. To ai suna da damar yin haka cikin shekaru 3 da aka kwashe na wannan yaƙi. Kai tun ma kafin a kai wannan lokaci. Da sun yi sulhu a tsakaninsu da yau wani labari za a yi na daban, ba lissafin asara da rayukan da aka salwantar ba. Babu ta yadda za a yi a dawo da hannun agogo baya. Tun dai kafin ya lashe zaɓe a karo na biyu, Donald Trump ya fito ƙarara ya nuna wa duniya cewa ba zai goyi bayan tsare-tsaren gwamnatin Joe Biden ba, Amurka kuma za ta sauya a ƙarƙashin mulkinsa, hakan na manufofinta da kuma abubuwan da za ta fi baiwa fifiko.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. A Najeriya, yayin da alƙaluma ke nuna ana samun faduwar farashin kayan abinci a ƙasar, shugabannin manoma suna ta bayyana damuwa game da illar shigo da kayan abinci da aka yi daga ƙasashen waje. Inda suke kokawa cewa hakan ya ƙara dilmiya su cikin wata sabuwar matsala ta gasa da kayan abinci masu arha da ake shigar da su ƙasar. Baya ga fama da suke da tashin goron zabo na tsadar mai da takin zamani da dai sauran kayan aikin gona. Wasu manoman ma har sun fara bayyana fargabar cewa wannan hali da aka shiga da wuya ya bari su iya noma koda abin da za su ci a damina mai zuwa, sai dai fa idan gwamnati ta ɗauki matakan da suka kamata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan lamari, ga kuma rahoton nasa.
Yanzu haka dai manoman Najeriya na ta kokawa game da karyewar farashin kayan abinci a kasuwanni. Al'amarin da Honorable Muhammad Magaji, sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoman ƙasar wato AFAN, ya ce ya samo asali ne daga izinin da gwamnatin tarayya ta bayar a cikin watan Yunin bara na shigo da abinci don a sassauta jama'a tsadar kayan abincin. Amma kuma sai gashi an shigo da kayan abincin a lokacin da bai dace ba.
Lokacin da ya kamata a shigo da abinci, wato shine lokacin da yake abincin manoma ya ƙare, sannan abinci ya tsada watan 6, musamman watan 7, watan 8, watan 9, a lokacin da shi manomin kansa baya da abinci a hannunsa, yana neman wanda zai samu da sauƙi. A wannan lokacin ne ya kamata a ce abincin da za a shigo da shi an shigo da shi ya yi sauƙi, wanda bai noma ba bai sha wahala ba, wanda ya noma shi ma bai sha wahala ba, ya riga sai da nasa da daraja.
To amma wace illa kuke ganin shigo da abincin a yanzu yake da ita ga manoman?
Ina so a lura da abu guda biyu. Babban illa shine shi manomi abincinsa ne kawai ya sauka, duk sauran abin da kake ji ake cewa ya sauka nan ba wani abin da ya sauka. Sauran kayayyakin dukkan su farashin su karuwa yake yi, taki karuwa farashin sa yayi, iri karuwa yayi, maganin feshi karuwa yayi. To shin shi manomin zai sai da buhun masara guda uku ko biyu ya sai buhun taki ɗaya a wannan damunan, a wannan noman da za a yi hakan yayi? Na biyu.
Idan kai hakan, manoman sai su kasa yin noma. In suka kasa yin noma, matsalan da za a shiga shekaru za su biyo zai fi illa.
Shi kuwa Shu'aibu Idris, mai sharhi kan tattalin arziki da al'amuran yau da kullum, yana ganin shigar da kayan abinci Najeriya daga waje a lokacin kakar kayan amfanin gona wani babban kuskure ne.
Ka dubi yanayin inda muka fito, an sai da buhun taki, yuriya, kamfa, salfa, wane ne ba irin farashin da ba a sayar ba. Bayan Allah, wasu sun sai da awakinsu, wasu sun sai da wasu daga cikin ƙaddarorin da Allah ya ba su, sun sai taki sun kuma yi noma. A ce yanzu da za su yi ƙoƙari su sai da masara ko dawa, a ce kuma a yanzu ne gwamnati za ta shigo da kayayyakin. Wannan ya saba hankali. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Abin da ya kamata a yi shine sai gwamnati ta shiga ta saya kayayyakin a farashin kasuwa, sai ta dawo ta saida ma mutane a rangwame.
Idan hakan kuwa bai samu ba, Honorable Muhammad Magaji na ƙungiyar AFAN ya bayyana fatan manoman Najeriya.
Ya zama wajibi a sama musu kayan noma a farashi mai rahusa, tunda dai kayan su ya faɗi, wayannan kayan ba su faɗi, to a taimake su a yi musu wannan. Na biyu kuma a ba da su a cikin lokaci. Ba dalilin zaka ba manomi kayan noma watan 5, watan 6, dole sai da su. Amma in ka bashi a watan 4, nan ne zai amfani da shi, nan ne kuma zai yanke shawaran cewa ga yawan noman da zai bisa ga abin da ya samu. Na ƙarshe shine idan Allah ya kai mu watan 12, lokacin da aka fara girbi, gwamnati ta zo ta sayi kaya a hannun manoma ba tare da an jira sai kayan ya fita hannunsu ba.
Ƙungiyar manoman ta Najeriya dai ta jaddada cewa ba wai tana adawa ne da shigo da kayan abinci daga waje don sassauta tsadar farashinsu ba ne, tana dai yin tsokaci ne don kaucewa ture kurtun alhaki garin neman lada. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya kan batun noma, inda ma'aikatar harkokin noma ta ce nan gaba cikin wannan shekarar za a baiwa bankin manoma kuɗi har fiye da tiriliyan 1 don bunƙasa harkokin noman. Noman alkama na cikin abubuwan da gwamnatin tarayya ke baiwa fifiko, inda yanzu haka ɗimbin manoma ke aiki a gonakin da suka kai girman kadada 190,000 a cikin jihohi 16. Sanata Abubakar Kyari shi ne ministan ma'aikatar noma ta Najeriya, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya ba mu tun da muka fara wannan gwamnatin akan cewa mu lalle lalle mu duba mu ga yadda za a yi a tallafa manoma a samu nasara akan noman alkama. So wannan na biyu kenan. Na farko da muka yi, tuna bara a lokacin mun ba wa tallafin manoma kimanin kamar hekta 40,000 a Jigawa kawai, kuma Jigawa shine number one a wajen noman alkama. A duk faɗin Najeriya mun ba da 120,000 a wannan lokacin. Yau ko mun ba da kusan 200,000, 190,000.
A bana kenan.
A bana. To a ciki kuma still mun ba Jigawa 40 ɗin, amma kuma su ma sun ƙara wani 40 akan nasu. Yanzu kamar misali wajen da muka je har abin da ya kama har zuwa Kiri Kasama zuwa wajen su guri nan duk noman alkama ake a wurin. Dan saboda har ma a wajen mun yi wani koyin, muka tambaye wani manomi akan nawa ya kashe kuma nawa yake tsammanin zai samu. Wato a hekta ɗaya ma zai yi riban wajen miliyan 3.5.
Kamar a faɗin Najeriya a bana idan aka yi girbin alkama ɗin nan aka yanke, kuna sa rai kamar za a sami tan nawa haka?
Eh to, ton ɗin sai an gama abun nan, amma kamar yadda muka magana na hekta ɗin mun yi 190,000.
Gaba ɗaya Najeriya?
Gaba ɗaya Najeriya. Mun yi a jihohi 16. A bara mun yi 15, bana kuma mun samu ƙarin jiha guda ɗaya, wato Cross River. Kuma shi ɗaya ne kawai a kudancin Najeriya da ya samu ya shiga kuma.
Amma duk da wannan yekuwa da kuke mutane su zo su yi noma, su zo su yi noma, da kuma irin tallafi da kuke kirarin cewa kuna bayarwa, da dama suna kukan cewa ba a ba wa manoman da suka cancanta, sai wasu masu uwa a gindin murhu waɗanda ma ba manoman ba ne.
Akwai kowane irin abubuwa dai, akwai inda ba za a samu a ce an ci masa burinsa 100 ba. Amma mun sa kai muna duba yadda za mu yi saboda kayan da gwamnati take bayarwa zai isa zai je ma wannan manoman. Ka ga kamar yanzu muna kan za mu fara rajistarin gonaki da manoma.
Amma me yasa ake samun jinkiri wajen ba da tallafin kayan noman nan? Saboda a wannan noman alkama da ake na bana, an ga wani bidiyo har gwamnan jihar Jigawa yana ta faɗa Na cewa ba a kawo kayan tallafin noman nan a kan kari ba.
Matsala zai yiwu cewa akwai ƙila ko mota bai kai kaya abun nan da wuri ba, amma dai an samu dai an bi an ba an samu an yi. Ai wannan wurin da aka gani gwamna, ai washe gari an je kuma an samu kaya.
Rahotanni sun ambato wasu daga cikin agro dealers, wato diloli waɗanda suka yi aikin kwangilar raba kayayyakin noma, suna cewa har yanzu ba a biya su kuɗaɗensu da kuka ba su aikin su ba da taki da iri kashi 50 ga manoma ba, shi ko manomi ya ba da kashi 50. Me ya faru?
Sai sun kawo mana invoice, ai suna kawo mana invoice muna biya ai. Za a kawo invoice mu tabbatar cewa haka aka yi, za a bincika in daidai ne, ba abin da zai samu riƙe kuɗin su na nan a ajiye.
Sanata Abubakar Kyari, ministan ma'aikatar noma ta Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar maku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, muna kuma tafe da labarin wasanni. To yanzu kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda hukumomin shige da fice a ƙasar suka musanta rahotannin da ke cewa 'yan Najeriya masu ɗauke da fasfo ɗin ECOWAS na fuskantar matsaloli wajen shiga ƙasar. Rahotannin dai sun ce ana hana 'yan Najeriya shiga Nijar tare da tilasta masu biyan kuɗi kafin a bar su su shiga ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Rahotannin dai na masu zargin hukumomi a jamhuriyar Nijar da fara aiwatar da dokar hana 'yan Najeriya tafiya da fasfon ƙungiyar ECOWAS tare da hana shigar waɗanda ba su da fasfo na ƙasa da ƙasa. Ta hakan kuma jami'an shige da ficen ƙasar ta Nijar na tilastawa masu ɗauke da fasfon na ECOWAS biyan daga sefa jika 5 zuwa jika 10 kafin su bar su su wuce. Don tabbatar da wannan labari, mun nemi jin ta bakin masu shige da fice tsakanin iyakokin ƙasashen biyu. Wannan mazaunin Birnin Konni ne da bai yarda a bayyana sunan shi ba. Ya ce batun hana 'yan Najeriya shiga ƙasar ta Nijar magana ce kawai.
Wanda an kana ma ƙetarwa Nijar ko ƙetare a Najeriya. Sai dai in tractation ɗin ta bambanta da ta da, amma kowa na shiga ko ina. Kullum 'yan Najeriya da Najeriya ba cike na suke da garin gama na Konni. Sai dai da kila ce wajen fasfor, in ka zo da fasfor kamin a sa kashi sai an yi kaza an yi kaza, shi wannan daɗa daban, amma dai ban gana hana shiga ita babu ta.
Wasu 'yan Najeriya su ma da yanzu haka ke cikin ƙasar ta Nijar sun ce dokar ta Nijar ba ta hana mai fasfon ECOWAS shiga da zaran ya kiyaye dokokin da aka shimfiɗa.
To gaskiya wannan mataki lokacin da aka ɗauke shi hankalin mu ya tashi, saboda kaga ba mu da shi, kuma mu akalla ba ƙasar mu a sana'ar da muke yi kusan shekara 70 ma nan ba iyaye da kakanni suna shigowa nan suna kawo irin kayan mu na shigowa nan kenan. To kuma muka waye garin cewa an ce lalle in baka da wannan abu ba za ka shigo ba. To tunda abin da ƙasar su hukunci yanke abu ne mai kyau, tunda za a san mutum ne suke shigowa, mutum ne ya su fita, a nan za ka tsaya ko gaba za a kare. Gaskiya na samun cikas idan ka shigo gurin da ake cira maka karti haka za ka ba da 300 wani gurin jaka 2, yanzu kai tsaye jaka 5 ne za ka ba da, jaka 5 na sefa ne. To kuma kaga tafiya mutum mai balaguro wani baka da shi ma, wani iya shi kenan ka da shi, ba magana na abinci ko na abu. Inda kaga akwai mutanen mu da aka kame su ma har sallar magariba tun 12 suna bakin bariyar. To har sallar magariba sannan aka je aka bi hanya aka sike su.
Gaskiya ko da an kasa wannan dokar mu muna ciki, an kasa wannan dokar, kuma tun daga lokacin da aka sa dokar har inda ya ka wuce, gaskiya ba mu ga wasu waɗanda sun ka taso ba haka kawai sun ka shigo cikin garin Nijar ba tare da passport ba ko wani abu da zai tabbatar da cewa suna da ra'ayi akan takardar da an ka ce za a yi. To shi abu musabbabin ma cewa duk wanda zai tasowa idan namu ne sai mai magana da shi akan cewa idan yana da passport ya biyo hanya, idan bai da passport kuma ko bakin boda ba za su bari mutum ya shigo ba, don ma'aikatan bakin bodar Najeriya za su waɗi mutum gaskiya ba ni da passport. To muna yi gurin cewa idan mun koma gida za mu yi passport ba in mu shigo, ba mu samu wani cikas ba.
A nata ɓangare ita ma hukumar shige da fice ta ƙasar ta Nijar da muka tuntuɓa ta musanta wannan zargi, tana mai cewa ba wani mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka da ke hana wasu 'yan ƙasashen ƙungiyar ECOWAS shigowa Nijar da fasfon ƙungiyar, hasali ma wai 'yan Najeriya. Sai dai kuma in ji hukumar akwai wasu sabbin dokoki na ranar 13 ga watan Janairu da ya gabata da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu da ke tsaurara matakai kan shigowa da kuma zaman baƙi a wani yanayi na tashe-tashen hankula da kuma matsalolin tsaro. Dokar da ke tilastawa duka wani mai son shiga ƙasar ta Nijar mallakar ingantattun takardun tafiya ko zama.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. Hukumar aikin hajji ta Najeriya na hukunta mai da martani ga barazanar da wani kamfanin ƙasar Saudiyya ya yi ta maka ta kotun ƙasa da ƙasa saboda saɓa ƙa'idojin yarjejeniyar da suka yi. A ranar Litinin ne kamfanin mai suna Masharik Aldahabiyya Almutawazi ya miƙa wata wasiƙa a ofishin hukumar da ke Makka, yana zarginta da saɓa yarjejeniyar da suka yi cewa shine kawai zai yi wa mahajjatan Najeriya aikin hajjin bana hidima. To amma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, shugaban hukumar aikin hajjin Najeriya Farfesa Abdullahi Sale Usman ya ce zargin ba gaskiya ba ne.
Abinda shi wannan kamfani yake yi magana ne ma na karanta, kuma na farko dai ba haka ya kamata mu'amala tsakanin ofis da ofis ta kasance ba. Idan an yi wata yarjejeniya da kai, an kai ga sa hannu, sai ka ga wani abin da kai a ganinka an yi ba daidai ba. To farko wanda za ka fara jan hankali shine wanda ya maka ba daidai din ba, cewar kana ganin guri kaza ya aka yi shi haka. Ba wai ka tafi jaridu, ka tafi titi kana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba. Abu na biyu, wannan kamfani ya zo mana ta hanyar wani wanda yake shi ma service provider ne a can Saudiya. To bayan an zo an yi aiki ko an ba shi aiki, an sa hannu, an yi komai, shi da kansa sai ya rubuto mana takarda cewa ya sami matsala, amma yana ƙoƙarin ya ɗauke mu ya maida mu wani kamfani daban. Saboda hujjar cewa wannan kamfani da zai maida mu a ƙarƙashin sa yake shi ma wannan kamfanin. Muka ce masa ba haka ake yi ba. To sai ya zauna yau ne, gobe ne, jibi ne, sai da aka yi kwana 12 bai iya warware matsalarsa ba. Mu kuma tuni mun ɗauki matakin ganin cewa ba za mu zauna muna ƙila wa ƙala ba har a lokacin aikin hajji ya zo ba mu san halin da alhazanmu za su samu kansu ba. Sai muka zauna muka ce ba za mu janye gaba ɗaya ba, amma mu zauna mu da shi mu tattauna mu yi matsaya. Muka zauna muka tattauna muka yadda cewar a yi 50-50. Ya ce shi ba zai yadda da 50-50 ba, sai dai a yi 40-60. A taƙaice dai muka sami yarjejeniya akan mu da shi mu ɗauki wannan ɓangare, wani ɓangare na wannan aikin mu bawa wani kamfanin, shi kuma a bar shi da ɓangaren da za a bar shi. Mun lafi lafiya, ba mu da wata damuwa, bai ce mana yana da wata matsala ba. Sai bayan mun dawo kawai sai muke ganin abu yana ta yawo, wai shi an sai dai a dawo masa da aiki ga baki ɗaya.
To amma akwai wani ɓangare na yarjejeniyar da kuka yi da shi da ya nuna cewa shi ne kawai zai samu muku ko kuma zai yi wa alhazan Najeriya hidima a bana?
Wato ba haka ba ne. Dama tun lokacin da aka bashi aikin, a ranar da muka zo za mu yi signing, mun ce duk abin da ya shafi ɓangaren abinci to baya cikin aikin da muka bashi. Ya yadda da wannan condition ɗin namu. To bayan mun zo mun yi yarjejeniya shine na gaya maka, kuma sai aka samu shi da kansa ya rubuto mana cewa ya samu matsala, ba zai iya ainihin wannan aiki ba, amma yana ƙoƙarin shawo kan matsalar, bai san koyaushe zai iya shawo kanta ba. Idan muka zauke muka ba mai ɗauki mataki ba, ko Alaji ɗaya ba zai je aikin hajji ba bana.
Yanzu kenan ya matsayin wannan kwantiragin da ke tsakaninku da shi kenan, tunda har ya ce zai je kotu?
Ya faɗa ne, amma shi ma ya san zai wahala ya iya aiwatar da abin da ya faɗa.
Yanzu da yake har ta kai ga haka, anya wannan ba zai shafi gudanar da aikin hajjin bana ba?
Babu abin da zai shafi gudanar da aikin hajjin bana.
Farfesa Abdullahi Sale Usman kenan, shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya. To har ana To har a Najeriya wasu 'yan siyasa a ƙasar sun ce lokaci yayi da ya kamata 'yan ƙasar su yi watsi da tsarin karɓa-karɓar mulki tsakanin yankin kudanci da na arewaci, inda suke ganin ya kamata a koma bin cancanta domin ceto ƙasar daga halin da suka ce na wato na ci gaba da durƙushewa tsawon shekaru. Dr. Usman Bugaje ɗan siyasa a Najeriya ya shaida wa Awwal Ahmad Janyau ra'ayinsa a tattaunawar su.
Karɓa karɓa an yi shekara yanzu 25 ana yin shi, ba abin da ya tsina mana. Mu da muke daga arewa mun gama illarsa. An ɗauki mutumin da ake zaton ɗan arewa ne, ake zaton yana da kishin ƙasarsa, ake zaton yana da gaskiya da riƙon amana, ya zo ya yi mulki shekara 8 ya lalata arewar, arewa da ƙasar baki ɗaya ta kusan rugurgujewa. To don Allah don annabi, mai hankali ai zai koma baya tunani ya ce ina ma amfanin irin wannan abu. Saboda ni ban ga abin da A'a, zancen tallatawa ai zance ne na kyautata zato, kuma shi na fara da shi.
Amma ka tallata shi ai.
Mun san gaibu ne?
Amma yanzu tun da gashi ya taka rawar da ya taka mun gani, ai babu buƙatar kuma a ce za a sake komawa bayan ga kuskure muraran ka gani, kuma ba kawai ka gani ba, kana ji a jikinka. Saboda haka ni ƙarin dalili da ya sa na ce ai watsi da wannan bankaurar da shirmen da sharholiyar, ita kanta demokradiyya ɗin 25 da ake yin ta babu ci gaba wanda za ka gani a ƙasa. Babu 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 ta yawa. Saboda haka in ana son a ceci demokradiyyar, to sai a raba ta da ƙangin da siyasar Najeriya ta shiga. Ma'ana dai wannan tsari na karba-karba bai da amfani, bai yi amfani ba, ba dalilin ci gaba da shi.
E, baka ganin diba da yadda kada wani ɓangare ya nuna an danne shi, shi yasa kila 'yan siyasa suka bijiro da wannan tsari?
Kaga Awal, don Allah don Annabi. Ko ma me yasa suka bijiro da shi bai mana amfani ba. Siyasa ta ɓata.
To amma wa kake ganin zai iya kawo wannan gyaran haka?
Mu 'yan ƙasa, wa ya kawo a Senegal, wa ya kawo a sauran ƙasashe a duniya inda aka yi wannan tsari ba gashi
Amma kaga ai 'yan ƙasa ba su ke zaɓen 'yan takara ba, wakilai ke zaɓen su.
A'a, ka koma a tsarin zaɓen a dokar za ka iya a zaɓen su ta wakilai kamar yadda ka faɗa, za ka iya zaɓe su mubasharatan, shine ake ce ma direct primaries, kana iya zaɓen su ta hanyar da ake ce ma consensus. Duk waɗannan hanyoyin kar ka damu, ba wasu matsaloli ba ne ba za a san da za a yi. Amma in tambaye ka Awwal, wai a wane dalili za mu tsaya mutane sun kashe mana ƙasa, kuma duk mu dabbobi ne ba mu da hankali mu dinga kawo irin waɗannan mutanen kullum ana zaɓen su?
To wani zai ce kila dan kana yankin arewa ne yanzu dan kudu ne yake mulki, kila shi yasa kake ganin cewa a dawo a diba cancanta.
Lokacin da aka yi Buhari ba duk mun fito mun yi magana cancanta ba bayan mun ga cewa bai cancanta ba?
To ta za a iya cimma wannan sauyi da kake magana?
Abin da nake so a yi, masu hankalinmu su taru, kowane ɓangare na ƙasa ya ba mu mutanen da aka tabbatar suna da abu uku: suna da sani, suna da hali, kuma suna da dagewa da jajircewa wajen yin abu daidai.
Idan na fahimce ka, kana goyon bayan kulla haɗaka ta kila ƙoƙarin tunkarar zaɓen 2027.
To, shi zaɓe dama yana zuwa, amma tun yanzu ne ya kamata a yi wannan shirin. Wanda yake so, idan wanda yake ci yanzu yana son ya fito ya amfani da wannan fatin na to ya fito ya ga fili ga mai doki.
Dr. Usman Bugaje ɗan siyasa a Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau ne za a ƙarasa wasa na biyu a karawa cike gurbi a Champions League da za a yi fafata a huɗu. Borussia Dortmund da Sporting Paris Saint-Germain da Brest, PSV Eindhoven da Juventus da wasa mai zafi tsakanin Real Madrid da Manchester City. Kungiyar Spaniya ce ta je ta yi nasara 3-2 a makon jiya a Etihad. Wasa na 14 da za su fafata tsakanin Real da Manchester City bayan da kowace ta yi nasara huɗu da can zaras biyar. A jiya kai waje da AC Milan duk da tashi 1-1 da Feyenoord a San Siro, ƙungiyar Netherlands ta kai zagayen gaba da cin 2-1 gida da waje a Champions League. Club Brugge kuwa zuwa ta yi ta doke Atalanta 3-1, kenan ta kai zagayen 'yan 16 cin 5-2 gida da waje. Ita ma Bayern Munich ta kai bantanta da cin 3-2 duk da tashi kunnen doki 1-1 a jiya a Jamus. Wasan Benfica da Monaco 3-3 suka yi. Kenan ƙungiyar Portugal ta kai zagayen 'yan 16 cin 4-3 gida da waje. Ranar Juma'a 21 ga watan nan za a raba jadawalin ƙungiyoyin 16 da na fafata dab da ƙarshe. Za kuma a fara wasannin zagaye na biyu daga makon farko a watan gobe. Ƙungiyoyin da suka fara kaiwa zagaye na biyu kai tsaye a kakar bana da aka sauya fasali a Champions League sun hada da Arsenal da Aston Villa da Atletico Madrid da Barcelona da Inter Milan da Leverkusen da Lille da kuma Liverpool. Arne Slot ya ce Cody Gakpo da Joe Gomez suna jinya, ba za su buga wa Liverpool gasar Premier ba da za ta yau da Aston Villa Villa Park. A watan gobe kamata su kara, sai dai Liverpool za ta buga wasan ƙarshe a Carabao Cup da Newcastle United cikin watan Maris. Daga ƙarshe an yi waje da 'yan Burtaniya Emma Raducanu daga gasar ƙwallon tennis ta Dubai.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Umar Masana Abdulmumin ta shirya. Lawal Nuhu Suleiman ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'a ta Kabirinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.